إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن له فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 96 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Muna cikin alfaslu tasi'u ashar, ƙaramin babi na 19 a ƙarƙashin babi na biyu. Za mu ci gaba imma a shafi na 105 ko shafi na 120 ko kuma shafi na 125 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan hana miƙewar girmamawa. An hana miƙewa domin girmamawa. Yana ƙarƙashin bayaninsa game da tawali'un manzon Allah. Ya gabatar da dalili na farko, za mu karanta dalili na biyu insha Allah. Ya ce, haddasana Abul Walid bin al-Awwad al-Faqih rahimahullahu ta'ala bi qira'ati alai, ta karatu da na yi masa. Kalmar nan idan ya faɗa yana ishara ne bi kamali istihdarihi li riwayatihi anhu. Wato Alqadi yana mana ishara ne da cewar yana da cikakkiyar fahimta game da wannan hadisi, saboda yanda ya ɗauko hadisin daga wajen malaminsa. Shi yasa yake ba mu labari ma game da yanda ya ɗauko hadisin. Ya ce fi manzilihi, yana gidan malamin, bi Qurtuba, a birnin Cordova na ƙasar Spain. Ita ce ake kira Qurtuba a wannan birnin, domin Alƙadi ya yi zama a wannan birni kafin ya bari daga baya. Ya ma faɗi shekara, ya ce sanata 570, hijira tana da shekara 507. Ƙala ya ce haddasana Abu Aliyin Alhafizu, haddasana Abu Umar. Abu Umar da yake nufi shine Ibnu Abdulbarri, mai littafin At-Tamhid da Al-Istizkar, babban malamin hadisi, Allah ya musu rahama. Wato wannan hadisin ya biyo ta hanyar Ibnu Abdulbarri, kuma Ibnu Abdulbarri shi ma yana daga cikin malamai waɗanda suke yankin Spain, Andalus. Ibnu Abdulbarri shi ake kira Abu Umar, alkunyarsa ce. Haddathana Ibnu Dasata. Ibnu Dasata sunansa Muhammad bin Bakar al-Basri. Haddathana Abu Dawud, ya ce ya karbo daga hadisin daga al-Imam Abu Dawud, shine wanda yake da littafin Sunan. Al-Imam Abu Dawud Suleiman bin al-Ash'ath as-Sijistani asalin sunansa. Wannan hadisin riwayar al-Imam Abu Dawud ce. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة. الإمام أبو بكر بن أبي شيبة شين wanda yake da kitab Musannaf da Musnad, waɗannan manyan malaman hadisi ne. حدثنا عبد الله بن نمير، عبد الله بن نمير عن مسعر بن كتاب بن كدام الكوفي، wannan wani malamin Kufa ne. An Abil Ambasi al-Thaqafi, wannan kuma tabi'i ne, sunansa Muhammad bin Abdullah, amma ya fi shahara da wannan alkunya ɗin.
Abul Ambasi. An Abil Adabbas, ya karbo daga Abul Adabbas, shi ma malamin Kufa ne. An Abi Marzuqin At-Tamimi, ya karbo daga Abu Marzuq At-Tamimi. An Abi Galib, an Abi Umama Al-Bahili, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce radiyallahu anhu. Wannan hadisin na Abu Umama, wato riwaya ce ta Abu Umama Al-Bahili da yake ba da labari game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kharaja alaina Rasulullah, wata rana manzon Allah ya fito gare mu. Wato akwai ranar da Annabi ya fito daga gidansa mutawakki'an ala asal, yana dogaro da sanda. Me yasa? Saboda ba shi da lafiya. Li maradin kana bihi. Manzon Allah ba shi da lafiya, ta kai ga yana dogara da sanda, ya fito daga gida. Yana fitowa, faqumna lahu, sai muka mimmiƙe don girmama shi. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqumu, ku daina miƙewa, kama taqumul a'ajim, kamar yadda ajami suke miƙewa. Da ya nuna cewar Larabawa ma ba sa haka. Da aka ce ajami, ana nufin wasu ƙabilu waɗanda ba Larabawa ba. Yu'azzimu ba'dhum ba'dhan, sashin suna girmama sashi ta hakan. To kaga ya kawo mana hujja da take nuna me an hana miƙewa domin girmama wani. Abin da ya faru da manzon Allah kenan, abin da Abu Umama al-Bahili yake faɗa mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida, sahabbai suka yi me? Suka mimmiƙe, sai manzon Allah ya ce kar ku sake. Salawatullahi wa salamu alai. Manzon Allah ya ce waɗanda suke haka ɗin suna yi ne saboda girmama wato juna. To asali kamar yadda muka gani cikin isnadin hadisin nan akwai al-Imam Abu Dawud. Don haka hadisin na al-Imam Abu Dawud ne. Wannan yasa idan ka dubi Sunanu Abi Dawud zaka gani, zaka ga wannan hadisin. Al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, illa dai Al-Qadi Iyad ya kawo mana shi ta riwayarsa shi kansa isnadin shi, amma asali hadisin al-Imam Abu Dawud ne. Yana abwabun naumi, babun fi qiyamir rajuli lirrajuli, sunan babin da al-Imam Abu Dawud yake nan, mutum ya miƙe don girmama wani mutum, sunan babin kenan. Ya kawo hadisi na 5230. Kuma mun karanta wannan hadisin ma a littafin Al'adabul Mufrad, wanda shine hadisi na 231. Kuma wancan bayani ma mun gabatar da cewa wannan hadisin bai inganta ba. Wannan hadisin bai inganta ba, yana da'ifu Sunan Abi Dawud. Abin da yasa kuma bai inganta ba, saboda in ka dubi hadisin zaka ga wani mutum da aka kira shi Abu Galib, iyaka abin da aka sa kenan. Abin da malaman hadisi suke cewa sunan shi Hazawwaru, kuma iyakar abin da aka sani game da wannan mutumin kenan. Al-Imam Ibn Hibban ya ce la yajuzul ihtijaju bi, baya inganta a kafa hujja da hadisin da ya biyo ta hanyar wannan mutumin, illa fi ma yuwafiqu siqat, sai dai idan an samu riwayar da wani malami amintacce ya ruwaito irinsa, to a dalilin wancan malami sai a karɓi riwayar wannan malami. Don haka yasa wannan hadisin babu inda aka same shi sai ta hanyar wannan malamin shi kadai. Kuma abin da malaman hadisi suke cewa innahu majhulun, ba a san shi ba a tarihi, don haka alamar akwai ƙarya a ciki. Zaka gani a Silsilatu Da'ifa hadisi na 346. Amma duk da haka Alqadi Iyad ya kawo shi a nan a matsayin hujja da take nuna me? Hujja da take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a miƙe domin girmamawa ga wani. To idan ana neman hadisi da ya inganta akwai, shine hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda. Da ma hadisin Jabir ne Alqadi Iyad ya kawo da ya gamsar, duk da cewa ma'anar wannan hadisin ya yi la'akari da shi, ma'anarsa ya yi la'akari da shi, wanda Ya fito da maganar kai tsaye, la taqumu kama taqumu al-a'ajib yu'azzimu ba'dhum ba'dha. Dama abin da ke sa in an ga wani ya zo a miƙe saboda girmama shi ne. To wannan hadisin ya zo da lafazi ƙarara, shi yasa ya kawo shi, domin Alqadi Iyad malamin hadisi ne, Allah ya mishi rahama. Amma hakika hadisin da ya fi inganta shine hadisin Jabir bin Abdullah, kuma shi ma al-Imam Bukhari ya ruwaito shi, yana al-Adabul Mufrad, da shine hadisi na 948. Al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin da Al-Qadi Iyad ya kawo, riwayar al-Imam Abu Dawud, littafin al-Adabul Mufrad, kuma ya kawo hadisin da ya inganta, wato da ya kawo wancan sai ya kawo wani. Asali abin da Jabir yake ba da labari ba hadisin Abu Umama al-Bahili ba, wannan riwaya ce ta Jabir. Na'am, kowannen su sahabin manzon Allah ne. Jabir ya ce ishtakan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya taɓa samun rashin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa samun rashin lafiya. Fa sallaina wara'ahu, sai muka yi sallah ta bayan shi. Wa huwa qa'idun, shi yana zaune. Wa Abubakarin yusmi'un nasa takbirahu. Sayyidina Abubakar yana jiyar da mutane kabbara ta manzon Allah. Faltafata ilaina, sai annabi ya waigo. Fara'ana qiyaman, ya gammu a tsatsaye. Fa ashara ilaina, sai mana ishara ya ce kowa ya zauna. Fa qa'adna, sai dukkan masallacin muka zazzauna. Fa sallaina bi salatihi qu'udan, muka yi sallah muna kwaikwayon annabi sallar a zaune, saboda annabi yana zaune, mu ma duk sai muka zauna. Falamma sallama, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallama, sai ya ce in kittum la taf'alu fi'la Farisa war Rum, kun kusa ku aikata irin abin da mutanen Farisa da mutanen Rum suke aikatawa, wanda shine al'ajib. Annabi ya ce kun kusa, wato kiris ya rage ku aikata irin abin da suke yi. To sai annabi ya bayyana abin da suke yi, ya ce ya na ala mulukihim wa hum qu'udun, suna mimmiƙewa ga masu mulkin su alhali masu mulkin suna zazzaune. Masu mulki na zaune, su kuma suna tsatsaye. Wannan in ka dubi tsarin masarautu da yawa haka zaka gani, sarki yana zaune amma dogari a tsaye yake, ba zai zauna ba. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Wannan tsari ne na mutanen Farisa da Rumawa. Sai da annabi ya faɗa sai ya ce to fala taf'alu, kar ku yi. To kaga an hana kenan. Don haka sai manzon Allah ya ce itammu bi a'immatikum, ku riƙa kwaikwayo ayyuka ta limamanku, ayyukan limamanku. In salla qa'iman, idan liman yayi sallah a tsaye, fa sallu qiyaman, kuma ku yi sallan ku a tsatsaye. Wa in salla qa'idan, idan liman yayi sallah a zaune, fa sallu qu'udan, sai ku yi sallan ku a zaune. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, yana babu itimamil ma'mum bil Imam, hadisin 413. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, falamma sallama qala, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama, wato sannan sai ya faɗi wannan. Kaga lokacin da annabi ya ankara cewa suna sallah a tsatsaye, shi yana zaune, sai musu ishara da cewa ku zazzauna. Kaga hatta ta ibada ba a yadda a samu hakan ba. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, za ga takrijin ta malaman da suka ruwaito, yana mujallar nabi shafin 122, yana Sahihu Ibn Majah hadisi na 1025. Kuma al-Imam Abu Dawud ya kawo wannan hadisin ma a littafinsa bayan ya kawo hadisin Abu Umama al-Bahili. Wannan riwaya ta inganta, tana Sahihu Abi Dawud hadisin 605, yana Sahihun Nasa'i hadisin 832. Kamar yadda Jabir ya ba da labari, haka ma Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas bin Malik shi ma ya ba da labari, kuma labarinsa shi ma haka ya ce, saƙaƙan nabiyu an farasin. Akwai lokacin da annabi ya faɗo daga kan doki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya faɗo daga kan doki, ya taɓa faruwa.
Fajuhisha shiqquhul ayman, sai annabi ya samu kujewa ta tsagunsa na dama. Wannan riwayar kenan, don labarin ya zo da kalmomi daban-daban. Akwai riwayar da ta zo fa juhishat saquhu aw katafuhu, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu rauni a kwabrinsa. Wata riwayar aka ce a kafadarsa, ce ya ma samu wato gurdewa. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai zamanto ba hali ya fito. Fadakalna alai, sai muka shiga gidan, na'uduhu, saboda mu gaida manzon Allah. Fa hadarati salatu, sai ga lokacin sallah yayi. Sai ga lokacin sallah yayi. Sahabbai sun shigo gaida annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin sallah yayi. Fa salla bina qa'idan, sai annabi ya mana sallah yana zaune. Kaga ba a masallaci ba kenan, a cikin gidan aka yi sallah, aka yi jam'i. Fa sallaina wara'ahu qu'udan, muka yi sallah ta bayan shi a zazzaune. Kaga nan ma an sake samun wato sahabbai sun gane wancan karo abin ya auku ne a cikin masallaci, wancan riwaya ta Jabir. Amma hadisin Anas yana ba mu labarin abin ya auku ne a cikin gida. Falamma qada salata, da ya gama sallah, kala sai ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Ai aikin liman kenan, dama an sanya liman ne saboda ai koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, domin haka idan liman yayi kabbara sai ku yi kabbara. Wa idza sajada fasjudu, idan liman yayi sujuda sai ku yi sujuda. Wa idza rafa'a farfa'u, idan ya dago ku dago. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, faqulu, ku ce rabbana wa lakal hamdu. To sai a ƙarshe annabi ya ce wa idza salla qa'idan, idan liman yayi sallah a zaune, fa sallu qu'udan ajma'un, sai ku yi sallan a zazzaune gaba ɗayan ku. Kaga kenan dai za a yi cikakkiyar biyayya ga liman. Idan liman yayi sallah a zaune, to a zaune za a yi sallah. Da wannan hadisin na Anas muttafaqun alai, yana sahihul Bukhari da sahihu Muslim, kuma al-Imam Abu Dawud ya sake kawo wannan riwayar ma, kuma tana sahihu Ibn Khuzaimah. To sannan akwai riwayar Jabir wanda shi ma ya ba da labari mai kamar haka. Baya ga cewar Jabir ya ba da labarin sallar da Annabi ya bayar a cikin masallaci, Jabir ya ce rakiba Rasulullahi farasan. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau doki fil Madina. Annabi ya hau doki a garin Madina, fasara'ahu ala jiz'i nakhla, sai dokin ya kada Annabi sallallahu alaihi wasallam a gindin wata bishiyan dabino. Dokin ya jefar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fanfakkat qadamuhu, sai sawunsa ya gurde. Sawun manzon Allah sai ya gurde. Wannan kaga hadisin Jabir wanda ya tabbatar abin ya faru kamar yadda Anas ya ba da labari. Kuma akwai riwayar Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wato waɗanda suka ba da labarin abin suna da yawa: Jabir, Anas bin Malik, Aisha, Abu Huraira, Abdullah bin Umar, Muawiya, duk sun ba da labarin. Saboda haka abin gaskiya ne, ya faru. In ka dubi Fathul Bari, shi yasa Ibn Hajar yake cewa la munafata bainaha, duk labarin da aka bayar din gaskiya ne, babu tukka da warwara, lihtimali wuqu'il amrayn, saboda yana nuna abubuwan da sun auku, tana yiwa karo biyu annabi ya faɗo daga kan doki ɗin. To akwai abubuwa guda biyu game da shi wannan hadisi da muka karanta. Na ɗaya, ta sashin kwaikwayo da liman. Ta sashin kwaikwayo da liman, ko da yake bai zo ga hadisin da shi Alqadi Iyad ya kawo littafin Ashifa ba, amma ya zo ta riwayoyin da na kawo wajen sharhi. Abin da yake karantar da mu, wanda bayanin yana Tuhfatul Ahwazi, mujallar na biyu, shafin 291. Akwai halaye guda biyu game da liman, halaye guda biyu wanda ya kamata mu sani kafin mu tsallake.
Saboda ga bayanin da manzon Allah ya masa habbai. To akwai abubuwa da ya kamata mu sani. Na ɗaya, izabta da al-imamu ratibu salata qa'idan limaradin. Idan aka zo za a yi sallah, limami ratibi sai ya zama zai yi sallan a zaune don wata larura na rashin lafiya, yurja bur'uhu, inda ana tsammanin za a iya warkewa a gaba. Idan liman ya fara sallah a zaune, fahina idin yusalluna khalfahu qu'udan, shine abin da annabi yake cewa. Tunda annabi ya fara sallan a zaune suna gani, to kowa zai fara sallah a zaune. Wannan hali na farko kenan wanda ya kamata mu gane. Sai hali na biyu, izabta da al-imam ratibu qa'iman, da aka zo za a yi sallah, liman ya fara sallah a tsaye, mamu suna tsaye, wata larura ta samu liman, mai yiwa ciwon ciki ya murɗa mata inda ba zai iya sallan a tsaye ba, sai ya ƙi miƙewa sai ya zauna. Kaga an fara sallan yana tsaye, daga baya larura ta shigo gare shi. Lazimal ma'amumina an yusallu khalfahu qiyaman. Tunda dama an fara sallan a tsaye, babu wanda zai zauna, liman ne kaɗai ya zauna, saboda haka shi zai yi sallarsa a zaune, sauran mamu za su ƙarasa sallarsa a tsaye ne, sallolinsu. So kaga kenan ba za su zauna ɗin ba. Waɗannan halaye guda biyu ya kamata mu kiyaye. Ya ce sawa'un tara'a ma yaqtadi salata Imam qa'idan amla. Kuma asali bayanin ma ya taho a littafai daban-daban, wanda yana daga cikin bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, yana mujallar na biyu shafin 174. Don haka idan liman ya fara sallah a zaune, to kowa zai zauna, kowa zai zauna. Wannan ka'ida ce, shine abin da manzon Allah ya umarni ga sahabbai. Amma idan liman ya fara sallah a tsaye, sai larura ta sa ana cikin sallah ya zauna, to ma mu ba za su zauna ba, za a gama sallan suna tsaye. Waɗannan abubuwa biyu ya kamata mu kiyaye saboda bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai abu na biyu wanda duk hadisan nan suke mana ishara da shi, shine abin da alqadi Iyad yake so ya karantar da mu. Babu kyau a miƙe don girmama wani, wanda kuma abin ya taho hatta ta sashin sallah, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar ga sahabbai. Don haka in ka dubi sharhin da malamai suka yi, kamar bayanin al'imamun Nawawi game da waɗannan hadisai, tun da akwai riwayoyi da suka zo a Sahih Muslim, misali hadisin Anas, hadisin Jabir. Al'imamun Nawawi wanda ya kawo bayanin a mujallar na huɗu shafin 135 ya ce fihi nahyu an qiyamil gilmani wa tuba ala ra'asi matbu'ihimul jalis. Ai abin da annabi yake karantar da mu shine kada a samu mutane na tsatsaye, shugabansu yana zaune. Annabi ya tsawatar ligairi hajatin, in babu wata larura. Wa amma alqiyamu lidakhil, to yana da kyau mu bambanta. Kaga kenan abin da annabi ya hana shine a samu shugaba na zaune wasu na tsatsaye, ko kuma shugaba ya shigo mutane su mimmiƙe, duka manzon Allah ya hana. Amma ina ga kuma idan shugaba ya shigo sai a miƙe don a tarbe shi, wannan babu laifi. A miƙe saboda a tarbe shi, idan ka miƙe ne saboda ka tari zuwan wani, wannan babu laifi. Amma ka miƙe saboda ya zo, don haka ba wai za ka je ka tare shi ba ne. To wannan ba shakka shi ne abin da manzon Allah ya hana, sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari haka ya faɗa, ya ce kamar misali a riwaya ta al-Imam Abu Dawud, wanda Jabir ya yi bayani game da zuwa da suka yi suka gaida annabi sallallahu alaihi wasallam a gida a dalilin rashin lafiya, ya ce abin ya auku sau biyu. Fasalla bihim fihima, kuma duk karo biyu ɗin nan da sahabbai suka shigo gaida manzon Allah, sai da annabi ya ba su sallah, annabi ya musu sallah. Lakin al'awwal kanat nafila, Karon farko da suka shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda gaida shi, da Annabi ya ba su sallah, wannan nafila ce. Aqarrahum alal qiyam, abin da ya faru shine yana sallan su suna tsaye, Annabi sai ya ƙyale su. Wa huwa jalisun, shi yana zaune. Wa thaniya, karo na biyu da suka shigo gaida shi, kanat farida, sai zama sallar farilla ce za a yi. Wabtada'u qiyaman, sai zama sahabbai sun fara sallan a tsaye, fa ashara ilaihim, sai Annabi musu ishara bi julus, su zauna. Kaga Annabi ya musu gyara akan abin da ya auku a wancan karo. Shi yasa yake cewa fihi annahu yajuzu alaihi ma yajuzu ala al-bashar. Waɗannan labarai su suke nuna cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam asalin halittarsa ta ɗan adam ce, saboda haka abubuwan da suke shafan mutane suna shafansa. Doki yana kada mutum, saboda haka doki ya kada manzon Allah. Wannan ba wani abu ne wanda yake na ƙarya ba, gaskiya ne. Kuma mutum yakan ji rauni in ya faɗi, shi ma manzon Allah ya ji rauni. Saboda me? Saboda Annabi ya samu lada a wurin Allah, saboda jinya tana samar da kafara. Jinya tana zama sababin kafara. Don haka idan aka ce Annabi ya faɗo daga kan doki ya gurɗe, na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jinya, me yasa Allah ya ƙyale waɗannan abubuwa? Liyasdada qadruhu rif'a, saboda Allah ya ƙara ma kimarsa daraja a ranar tashin kiyama, saboda Allah ya ƙara ma Annabi lada. Ba zai dace a ce a kiyama ana ba da lada ga waɗanda suka yi jinya sai a ce banda kai manzon Allah. To duk wani gefe da ake iya samun lada, babu ɗan adam da zai wuce manzon Allah a filin hisabi. Idan kana nufin ka samu lada saboda rashin lafiya, to manzon Allah ya fi kowa. Sai Allah ya kaddara cutar za ta same shi. Saboda haka akwai hikima, kar ka ɗauka kamar kaskanci ne ko Allah ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taimake shi ba. A'a, akwai taimakon Allah a cikin haka. To game da abin da Annabi yake ishara ga sahabbai, wato shine ba a son a samu shugaba na zaune mabiyansa suna tsaye. Kaga kenan ta waɗannan salloli da Annabi ya limance su, ya karantar da su, kuma ya faɗa ƙarara, ya ce wannan abin da kuke yi halayen kafiran Farisa ne da kuma Turawa, wanda shi yasa ya ce mutanen Rum. Kuma in ka lura har yanzu wannan halin yana tare da su, ba ma su ba, sai zama wannan halin ya shigo mana ta dalilinsu. Don haka yasa za ka ga ɗabi'unmu har yanzu suna kan wannan tafarki. Idan alƙali ne ya shigo kotu, kowa sai ya miƙe. Idan wani babban mutum ne ya shigo, ko gwamna ko shugaban ƙasa, in kuna zaune dole ku miƙe, kuma ba za ku zauna ba sai ya zauna. Idan a makarantunmu ne malami ya shigo aji, ɗalibai su miƙe sannan a gaishe shi. Wallahi kai tsaye abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Kuma kar mu manta Annabi ya ce la taf'alu, babu kuma wanda ya isa ya gyara wannan. La taf'al, kada ku yi, in ji manzon Allah. Kaga kenan akwai aiki kan mahukuntanmu, waɗannan abubuwa da suke shafar aƙida, ya kasance shugabanni sun yi ƙoƙarin gyara. Duk abin da zai taɓa tsawatarwar manzon Allah bai kamata a same shi tare da mu ba. Kuma babu muƙamin da Allah bai ba mu ba a ƙasan nan. Idan ana maganar muƙami mafi girma shine shugaban ƙasa, mun samu. Idan minista ne mun samu, in sanata mun samu, duk wani muƙami wanda ake iya ji da shi muna da shi. Me ya hana mu yi gyara game da abin da ya shafi tsawatarwar manzon Allah? Allah ya samu gane. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Tahzib Sunan Abi Dawud, wanda yana juz'i na 3 shafin 441, ya ce amal ahadithul mutaqaddima fal qiyamu qiyamu aridun lil qadimi. Idan wani ya shigo sai ka miƙe don ka tare shi, ya ce wannan ba laifi ba ne. Kaga kenan miƙewar abubuwa guda biyu ne abin da ya faɗa: qiyamun ila rajuli liliqan la qiyaman lahu.
Liliqan la qiyama lahu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce akwai idan mutum ya shigo wuri ka miƙe don taransa, to kaga ba ka miƙe don girmama zuwansa ba ne. Waɗannan biyun da bambanci. Saboda haka za ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na ɗayan, wato Annabi yakan miƙe don ya tari wani saboda girmamawa gare shi. Kuma babban misali ita ce Fatima ‘yarsa, Allah ya ƙara mata yarda, wanda hadisin Aisha ta ba da labari game da Fatima ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aisha take cewa, ma ra'aitu ahadan kana ashbaha samtan wa hadiyan wa dallan bi rasulillahi min Fatima. Ban taɓa ganin ɗan adam da halayensa suka yi kama da na manzon Allah ba. Wato da halittar da halayen gaba ɗaya na Fatima yadda ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta tafiyar manzon Allah haka tafiyar Fatima take yarsa. Aisha take ba da labari, ta ce ban taɓa ganin wanda kamannin ya kai makura bayan kamannin halitta kuma sannan kamanni na hali. Shine Aisha ta ce kanat iza dakhalat alaihi, idan aka ce Fatima ta shigo gida, qama ilaiha, Annabi miƙewa yake tare ta. Ashe kaga wannan babu laifi. Fa akhadha bi yadiha, ya kama hannunta, fa qabbalaha, ya sumbace ta, ya riƙe hannun, wa ajlasaha fi majlisi, sai ya zo ya ce to ga wurin zama zauna. Inda da Annabi yake zaune sai ya tashi sai zaunar da yarsa. Ka duba yadda manzon Allah yake ma ƴaƴansa, wanda yanzu idan kai sai a ce wannan yana shagwaba yaro. To babu soyayya irin ta manzon Allah, babu soyayya irin ta manzon Allah. Kuma ka lura da za ka yi ma ‘ya'yanka haka, to da za ka ga kyautata wanda baka taɓa gani irinsa ba. Saboda kullum kana nuna kafi, alhali akwai darajar da ɗan yake da shi, ya kamata ka nuna wannan daraja gare shi. To abin da manzon Allah yake kenan. Saboda haka Fatima ta zo ya miƙe ya tare ta, ya kama hannun ya sumbace ta, ya zo ya ce ga wajen zama na zauna. Taɓi arewa yaro ya zauna a kujeran baba, haka zai sha duka. Wa kana idza dakhala alaiha, shi ma Annabi in ya je gidanta, inji Aisha, qamat ilaihi, yana shigowa za ta miƙe ta tari manzon Allah, wa akhazat bi yadihi, ta kama hannunsa, fa qabbalathu, ta sumbace shi, wa ajlasathu fi majlisiha, ta zo ta zaunar da Annabi a inda take zama. Wannan yana Sahihu Tirmizi, babu shakka ya inganta, shine hadisin 3872. Kaga Annabi yakan je ma gidan Fatima, ya shiga gidan yarsa kuma ya zauna. To ba waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke inganta aure kuma suke kyautata fahimta tsakanin yaro da babansa. Allah ya samu iya koyi da manzon Allah. Shine sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce don haka kar ka yi kuskure, kar ka ɗauka an ce kar a miƙe a tarwani. Wannan halin manzon Allah ne. Fal mazmum, me aka ki? Alqiyamu lirrajuli, ka miƙe tsaye don wani ya zo. Wa amma alqiyamu ilaihi litalaqi idza qadima, amma ka miƙe saboda ka tari mutum idan ya iso, fala ba'sa bihi, wannan babu laifi. Wa bi hadha tajtami'u al ahadith, saboda haka zaka ga hadisan dalilin haka sun haɗu. Wanda yana daga, in ka dubi Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi, al-Imam Zahabi ya kawo labarin Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib wanda babban tabi'i ne, wanda shi yake nuna maka masu mulki sun daɗe da son irin wannan ɗin. Akwai ranar da wani babban mai mulki, kuma an san shi da saurin kashe mutane, don haka yasa kaga za a ji tsoron shi. Wannan mai mulkin ya zo garin Madina, saboda haka sai shigo masallacin manzon Allah. Mutane gaba ɗaya suka miƙe, Sa'idun Musayyib yana zaune, bai miƙe ba. Mai mulkin sai ya gan shi, kuma kowa ya sani, wai dan ya sa a kashe ka ba komi ba ne. Amma ka duba ikon Allah, Sa'id ibn Musayyib ya ƙi miƙewa.
Ko sai da ya iso har gurin da yake, ya ce, a to gafata malam, kai ne ashe? Yanzu kuma an tashi saboda girmama ni, amma ban da kai. Sai ce ba shakka ai abin da ya faru don na bar wannan miƙewan ne saboda akwai wata miƙewar da za mu yi gaba ɗayanmu, da ni da kai, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su miƙe ma mahaliccin talikai. Wallahi zufa sai yanko mar. Kuma a dalilin hakan ma ya girmama malamin a maimakon wai ya hukunta shi. Saboda haka ba abin da ya fi tsoron Allah. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah sai ya ji tsoron shi. Duk wanda ya ƙi tsoron Allah to wallahi sai ya ji tsoron komi. Saboda Allah zai tsoratar da kai da abin da bai kai ma ka ji tsoron shi ba. Ba wani abu ba ne illa tsare dokokin Allah, kuma ta hakan ne mutane suke samun yardan Allah. Babu wanda zai samu yardan Allah sai ya bi dokansa. Ba a samu yardan Allah ta fanɗarewa, ta saba ma dokokinsa. In ka dubi bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, wanda ya zo a mujallar na farko shafin 374, ya ce wa lihadha farraqu, don haka yasa malamai suka bambanta miƙewar, suna bambanta shi da kalmomi. Malamai sai su ce yuqal qumtu ilaihi da kuma qumtu lahu. Qumtu ilaihi, na miƙe don in tare shi. Qumtu lahu, na miƙe don girmama zuwansa. To da bambanci. Wal qiyamu lil qadimi, idan ka miƙe saboda ka tari wanda ya zo guri, sawahu fil qiyam, mai zuwa yana miƙe, kai ma ka miƙe, ka kun zo daidai. Bi khilafil qa'imi lil qa'idi, amma in ka lura miƙe wanda ake na girmamawa, akasari idan aka miƙe din ba za a zauna ba sai wanda ake girmama ya zauna shi, sai shi ya zauna kafin za a zauna. To abin da ya tabbata a Sahihu Muslim, abin da manzon Allah ya faɗa shine la tu'azzimuni kama yu'azzimu al-a'ajimu ba'dhum ba'dha. Kar ku girmama ni kamar yadda waɗancan suke girmama shugabanninsu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ibn Taymiya ya ce nahahum anil qiyam fi salati wa huwa qa'id. Ko sallah ake, Annabi yana zaune, su suna tsaye, manzon Allah ya hana. Me yasa? Li'alla yatashabbaha bil a'ajim alladhina yaqumuna li'udhama'ihim wa hum qu'ud. Saboda kar ma sahabbai su kamanta abin da waɗancan suke ma masu mulkin su, su suna tsatsaye, masu mulki suna zaune. Yace wa jima'u dhalika kullihi alladhi yuslihu ittiba'a adati salaf wa akhlafi wal ijtihadu alayhi bihasabi al imkan. Ibn Taymiya ya ce abin da ya kamata mu yi, mu dage ta wajen kwaikwayon magabata na ƙwarai, mu dage ta wajen riko da umarnin manzon Allah. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idan mun bi shi, babu shakka za mu samu shiryar Allah. Wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ya tabbatar inda za mu bi manzon Allah, wallahi za mu samu shiryar Allah. Kuma duk wanda ya saba ma Allah to ya jira fitina tana tafe ga rayuwarsa. Allah ya kare mu. Tana yiwa ka ga malamin da zai maka tawili tun zamanin da aka samu irin su, to babu shakka babu wani wanda ya isa ya canza maganar manzon Allah, babu shi. Da haka zaka ga wasu littafai waɗanda ke nuna ai babu laifi idan tsakanin ɗa da uba ne ko tsakanin, babu dalili, haramun ne. Dalili kuwa saboda akwai hadisin Anas bin Malik. Anas ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaru masu yawa a gida ɗaya, yake ba mu labari, yake cewa babu wani ɗan adam, ma kana shakhsun ahabba ilaihim ru'yatan minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce babu ɗan adam wanda sahabban Annabi suke son ganin shi kamar manzon Allah. Wallahi babu mutum da sahabbai suke son ganin manzon Allah, suke son ganin shi fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Anas ya ce wa kanu idza ra'ahu, duk da haka in sun ga Annabi, Lam yaqumu ilaihi, ba sa miƙewa. Lima ya'lamuna, saboda su kansu sun sani, min karahiyatihi lizalika, manzon Allah baya so. Kaga mun dawo ga bayanin Alqadi Iyad. Alqadi Iyad yana mana magana ne game da tawali'un manzon Allah, rashin girman kai na manzon Allah. Ai dalilin rashin girman kai yasa baya son ma a miƙe dan ya zo guri. Kuma duk mutumin da kaga yana son haka, to mai girman kai ne. Shi yasa yake karantar da mu a haka. Don haka yasa ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu gyara. Dalili kuwa, saboda akwai riwayar da ta inganta daga manzon Allah wanda annabi yake cewa man ahabba an yatamassala lahu rijalu qiyaman, duk wanda yake so in ya zo guri mutane su miƙe mar, annabi ya ce falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya shirya mazauninsa a cikin wuta. Idan ma kana so, to ka shirya wurin zaman ka a wuta. Wato kamar annabi yana cewa ba abin da ya rage maka shiga wuta sai dai mutuwa. Shi kaga ba ƙaramin musiba bace. Don haka yasa bai kamata mahukunta su ƙyale wannan ba. Ya kamata a yi ƙoƙari a tace makarantunmu, saboda me? Saboda tseratar da mutane daga azabar Allah. Yawan saba ma annabi babu abin da yake haifarwa banda musiba, wanda Allah ya tabbatar mana kuma annabi ya faɗa. Kisa in ka dubi akwai littafin da ake cewa Fatawa Ulama Baladil Haram, shafin 390, wallahi kai tsaye in ka duba zaka ga bayanin qiyamul banati lil mudarisa wal banini lil mudarrisi, yara su miƙe saboda malami ya shigo aji ko ya zo makaranta, maza ko mata, amrun la yanbaghi. Wannan abu ne da bai kamata ba, saboda ga maganar manzon Allah, duk mai son amar ya jira shiga wuta. To da yawa mutanen ba su ma san da wannan tsanantawa da annabi ya yi ba. Kaga inda mahukunta sun hana shikenan, amma a yanzu haka malami nawa ne zai shigo aji yara ba su miƙe ba bai ji bacin rai ba? Ya shigo ajin yaran ba su miƙe ba sai ya ji ransa ya ɓaci, an wulaƙanta shi. To kaga abin ya riga ya shiga, kuma abin da manzon Allah ya faɗa kenan, da zaran ka so a maka ka jira mazauninka a wuta. Kaga ya kamata a ce an yi ƙoƙari an raba mutane da wannan musiba, da aƙalla in za ka yi adalci, inda za ka karanta waɗannan hadisai na manzon Allah, babu yanda za a yi mai imani ya halatta shi. In dai mutum yana ragowar imani ba zai halatta wannan abin ba, saboda me? Hadisan da aka samu daga manzon Allah suna da ɗimbin yawa, suna da yawa. Ka fito ka halatta wannan abin ya zama musiba. Saboda haka mafi karanci a ce makaruhi ne. To idan maka ce makaruhi ne, ai abu ne wanda bai dace ba. Makaruhi bai kamata musulmi ya aikata shi ba, bare kuma abin ya fi ƙarfin makaruhi, da babu shakka ya kai ga haramun. In ka duba littafin Fathul Bari, mujallar na 11 shafin 41, al-Imamu Malik Allah ya masa rahama, Ibn Hajar ya ce muhassalul manqul an Malikin, abin da labari ya tabbata an samu daga al-Imamu Malik, inkarul qiyami. Al-Imamu Malik ya hana a miƙe ma damar ladhi yuqamu li ajlihi lam yajlis, a ce wani bai zauna ba kai kana tsaye, walau kana fi shughuli nafsihi. Fa innahu su'ila anil mar'a, shine sai aka yi wa al-Imam Malik tambaya, al mar'atu tubaligu fi ikrami zawjiha, mace ce tana yawan girmama mijinta. Aka tambaya al-Imam Malik, matar aure ce tana daraja mijinta, fatatalaqahu, da zaran ta ji mijinta ya shigo sai ta zabura ta je ta tare shi, wa tanzi'u siyabahu, ta cire mar hula, ta kwabe mai takalma, wa taqifu, sannan bayan ta gama ta tsaya a gaban shi hatta yajlisa, sai mijin ya zauna, sai mijin ya zauna kafin ita za ta zauna. Shin wannan matar ta kyauta? Sai al-Imam Malik ya ce a amma talaki ai ta tari mijinta fala ba sabi, wannan babu laifi.
Ai abu ne mai kyau, tunda kaga ai manzon Allah yakan tari bako, kamar yadda Aisha take ba mu labari abin da ya faru tsakaninsa da Fatima yarsa, Allah ya kara mata yarda. Fala ba'sa bihi. Al-Imam Malik ce babu laifi. Inda aka samu laifi wuri ɗaya ne, dan mace ta cire hulan mijinta ta aje, ta kwaɓe mai takalmi, wannan duk ba laifi. Al-Imam Malik ce ammal qiyamu hatta yajlisa, matar ta tsaya ba za ta zauna ba sai shi ya zauna, fala, in ji al-Imam Malik ce babu. Ya ce fa inna hadha fi'lul jababira, wannan hali ne na kangararrun masu mulki, in ji al-Imam Malik. Wa qad ankarahu Umar ibn Abdul Aziz. Daga cikin waɗanda suka yi mulki na adalci akwai Umar bin Abdul Aziz, bai yadda Amar ba har ya gama rayuwarsa. Saboda haka duk mai mulkin da zai sha'awar mutane na tsaye yana zaune, ba shakka yana tare da fushin Allah wanda shi bai gane ba. Allah ya kare mu. To mun gama da wannan sai mu ci gaba. Ya ce wa ƙala, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato annabi ya taɓa cewa innama ana abdun, ni fa bawa ne, akulu kama ya akulu abdu, ina cin abinci kamar yadda bawa yake cin abinci, wa ajlisu kama yajlisu al-abdu, kuma ina zaunawa kamar yadda bawa yake zaunawa. Wato yadda ka san bawa yake zaman cin abinci, haka manzon Allah yake zaman cin abincinsa. Wanda mun karanta ta hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha hadisin 544. To alqadi ya kawo mana dalili na uku wanda yake nuna tawali'un manzon Allah, wato rashin girman kai. Wa kana yarkabul himar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hawa jaki. Kaga mai mulki ba zai so ya hau jaki ba, amma shi fa manzon Allah yana hawan jaki har ma yayi goyo, wa yurdifu khalfahu, yayi goyo a bayansa akan jakin. To wannan zai sake maimaitawa, saboda haka ba za mu yi sharhi akai ba, zai sake maimaitawa a gaba kaɗan. Ya ci gaba da cewa wa ya'udul masakin, annabi yana zuwa gaida talakawa. Duk waɗannan alamomi ne da suke nuna mai tawali'u, rashin girman kai. Rashin girman kai wanda zai tafi ya gaida talaka, in ya ji talaka ba shi da lafiya ya zo ya gaishe shi, kaga alamar ba shi da girman kai. Ya ce wa yujalisul fuqara, kuma yana zama da talakawa, ba wai abokan zamansa mawadata ne kawai ba, kana iya zuwa ka samu talakawa ne suke tare da manzon Allah salawatullahi wa salamu alai. Wa yujalisul fuqara wa yujibu da'watal abdi, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yakan amsa gayyatar bawa, ba ma mai yanci ba, mutum ne wanda yake da bauta a tare da shi, amma zai gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya gayyaci manzon Allah, manzon Allah zai amsa. Wa yajlisu baina ashabihi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama tsakanin sahabbansa. Wato kar ka ɗauka ko da yaushe annabi yake yana saman mimbari, sahabbai suna ƙasa. Manzon Allah yakan zauna cikin sahabban, mukhtalitan bihim, shi yasa ya kawo wannan kalma mukhtalitan bihim, ya mai garwaya da su, ta inda ma in ka zo sai ka yi tambaya, wai waye manzon Allah? Sai a ce ai gashi can, sallallahu alaihi wasallam. Yace mukhtalitan bihim, annabi yana zama yana cuɗanya da sahabban, ya garwaya da su, haisu man taha bihil majlisu, yana zama inda majalisi ya ƙare, jalasa sai ya zauna. Don misali in wani babba ya zo taro, ai za ka kai ku matsa saboda ya isa cikin fili. A manzon Allah baya haka. In ya zo guri sai ya zauna a can ƙarshen, ba zai taɓa tada wani dan ya wuce gaban shi ba. Allah ka samu iya koyi da shi. Wato asali waɗannan bayanai da Alqadi Iyad ya datso mana, bai faɗi ina ya ɗauko shi ba, amma asali hadisin jikan manzon Allah ne, ana kiransa Alhassan bin Ali bin Abi Talib. Alhassan bin Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara musu yarda.
Wato Alhassan bin Ali, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya kawo labarin nan, asali shi ya ruwaito, ya ce sa'altu khali, na tambayi kawuna, shine Hindu bin Abi Halata, Hindu bin Abi Halata, yaron Khadija kafin ta auri manzon Allah, ya zauna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa kana wasafan an hilliyatin nabi. Abinda Alhassan yake faɗa, ya ce yana daga cikin sahabbai waɗanda suka fi iya siffanta halaye da kuma adon manzon Allah. Domin akwai sahabbai waɗanda sun siffanta halayen annabi da kuma abin da ya shafi tufafinsa, abincinsa. To daga cikinsu babu kamar shi wannan Hindu bin Abi Hala, saboda a hannun annabi ya girma, saboda ɗan Khadija ne, ɗan Khadija ne. Lokacin da manzon Allah ya aure ta, kaga suna tare. Kafin daga baya ma a haifi yaran da cikinsu akwai Fatima ta haifi Alhassan. Shi yasa Alhassan yake cewa kawuna, yake cewa kawuna, wato kawuna Hindu bin Abi Hala. Saboda Alhassan jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da manzon Allah ya rasu bai girma ba, saboda haka akwai abubuwa da yawa da bai sani ba game da manzon Allah. Sai dai yayi bayanin annabi irin ganin da yaro yakan yi ba babba. To shi yasa ya ce wa ana ashtahi, ni ina sha'awa an yasifa li minha shay'an. Tunda kawunmu yana daga cikin waɗanda suka fi sanin halayen Annabi Muhammad, to ina sha'awar a ce kawunmu ya karantar da ni wasu daga cikin halayen kakana. Dalili a ta'allaku bihi, don zan makale musu. In ji Alhassan, jika manzon Allah. Wato yana son a gaya mar ga halin annabi, ga halin annabi, tunda kakansa ne, ai sai ya riƙe wannan halin, ba dai wani ya fi shi riko da shi ba. Faƙala shi ne sai shi kawun nasa, wato Hindu bin Abi Hala, yake ce, yake ya ɗauko hadisin, yana da tsawon gaske, hadisin yana da tsawo, don ya yi ta siffanta manzon Allah. Daga cikin bayanin shine sai yake ce ma Alhassan ɗin, idan taha ila ƙaumin jalasa, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso ga wasu mutane majalisi, to sai annabi ya zauna. Amma idan zai zauna, haisu yantahi bihil majlisu, inda majalisi ya ƙare nan annabi zai zauna. Manzon Allah ba zai ce ga manzo ya iso ku marmatsa min in shiga tsakiya, a'a, inda majalisi ya ƙare nan zai zauna. Kuma sai ya ce wa ya amuru bi zalika, kuma haka annabi yake umarni. Kaga baya ga cewar yana hakan, sannan kuma yana gaya masa habbai, idan kun iso majalisi ka zauna a ƙarshe, kar ka ringa tsallake mutane sai ka iso tsakiya. Annabi yana gaya wa mutane a haka, yana karantar da su haka. Inda wuri ya ƙare na manzon Allah zai zauna, salawatullahi wa salamu alai. Hadisin ba shakka malaman tarihi suna girmama shi, haka nan malamai da suke karantar da ladubba. Don haka in ka dubi littafin al-Imam Tirmizi wanda ya musamman game da halayen manzon Allah, zaka ga wannan hadisin. To amma ta gefen isnadi hadisin bai inganta ba, yana fiqhu sira hadisi na 202. Mun karanta labari wanda ya inganta, wannan labarin bai inganta ba, amma dai Alqadi Iyad ya kawo shi, ko da yake kalmomin da suka zo din kusan duk hakan ne, shi yasa Alqadi Iyad yake kawo saboda malamin hadisi ne, Allah ya masa rahama. Asali akwai hadisin Abu Umama bin Sahal bin Hunayfin da ya ba da labari wanda yake kama da abin da shi Alqadi Iyad yake so ya tabbatar mana, annabi ba shi da girman kai. Ya ce anna miskina maridat, akwai lokacin da wata talaka a garin Madina ta samu rashin lafiya. Wannan talakan mace ce matalauciya, fa ukhbira Rasulullahi bi maradiha, sai aka ba mu annabi labari ita wannan matar ta samu rashin lafiya. Shine sai Sahal bin Umama bin Sahal bin Hunayf ya ce wa kana Rasulullahi ya'udul masakin. To kaga mun samu hujja wanda shine mahallin shahid ga abin da Alqadi Iyad yake so ya tabbatar.
Annabi ya kasance yana zuwa gaida miskinai, yana zuwa gaida matalauta, wa yas'alu anhum, kuma yakan yi tambaya game da su. Haka kawai zaka ji ya ce ni ina wane, bana ganin shi. To kaga in kai talaka ne sai ka ji annabi ya kira wai ya tambaye bai ganka ba, ai zaka ji daɗi. Ce oh, ashe ba ma manyan mutane ba manzon Allah ya hadda mu. Kaga mutum zai ji daɗi. To ranan sai annabi ya ce da ya tambaya sai aka ce mar matan ba ta da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi wannan matar za ta rasu. Sai ya gaya musu ya ce idza matat fa'azinuni biha, idan ta cika ku sanar da ni. Fa khurija bi janazatiha laylan. Abin da ya faru shine sai kuma Allah ya kawo ajalin matan a cikin dare, ta rasu a cikin dare. Fakarihu an yuqizu rasulullah, su kuma sahabbai saboda girmama annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ga bai dace a je an farkar da annabi a irin wannan lokaci ba. Falamma asbaha, bayan gari ya waye annabi ya ba da sallah, ukhbira billadhi kana min sha'niha, sai aka ce ya rasulullah, matan nan dai wallahi ta rasu, har ma dai mun mata jana'iza a cikin dare. Sai manzon Allah ya ce alam amurkum an tu'zinuni biha, ashe ban umurce ku ku sanar da ni game da mutuwarta ba? Faqalu, suka ce ya rasulullah, mun tuna ba mu manta ba, amma girmama kai yasa muke gani karihna an nukhrijaka laylan, mun ga gari ne wanda yake tare da makiya da yawa, akwai Yahudawa, akwai mu fito da kai cikin dare, ko ba komai mu farkar da kai, kuma baccinka ma wahayi ne. Kaga suna da uzuri. Shine sai manzon Allah ya ce to mu je. Fa kharaja rasulullah, manzon Allah ya ce ku kai ni makabartan. Aka kai shi makabartan. Ina kabarin? Aka nuna mar, hatta saffa bin nasi ala qabriha, ya ce ku yi sahu. Annabi ya fuskanci wannan kabarin, wa kabbara arba'a takbiratin, annabi ya yi kabbarori guda huɗu ya mata sallah saboda girmama ita wannan mata. Kuma abin da zai gwada maka don shi abin da Abu Umama bin Sahal bin Hunayf yake tabbatarwa, anna miskina matalauciya ce, wato shine asali abin da yake so ya ba mu labari game da halin manzon Allah. To wannan yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 1906, yana Sahihun Nasa'i. Kaga ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana kulawa da talakawa, ba wai sai mawadata kaɗai ba. Kuma mun karanta a baya labarin Yazid bin Sabitin al-Ansari, aku Zaid bin Sabitin. Zaid bin Sabit yana da ɗan uwa wansa wanda ake kira Yazid bin Sabit. Zaid bin Sabit, wansa Yazid bin Sabit, kuma wansa ne babba, shi ma kuma sahabi ne, wanda shi yake ba da labarin wannan hadisin. Kharaju ma'a Rasulullahi zata yaumin, akwai ranar da sun fita zuwa makabarta da manzon Allah. Fara'a qabran jadidan, sai manzon Allah ya ga wani sabon kabari. Annabi ya ga wani sabon kabari. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, ma haza, wannan kabarin kuma na waye? Qalu, suka ce hazihi fulana, ai wannan kabarin wance ne. To ita ba ma talaka ba, yantacciyar baiwa ce. Kaga kimanta ta kasa na wancan matan. Ita wannan baiwa ce aka yanta ta, yasa ake kiranta maulatu. Fa arafaha, ana faɗan sunan sai annabi ya gane. Tace matat zuhuran, ai ta rasu da azhar, ta rasu da azhar, wa anta na'imun qa'ilun, kai kuma kana baccin rana. Qailula sunnar Manzon Allah ce, annabi yakan kwanta da rana ya bacci. Suka ce falan nuhibba an nuqidhaka biha, ba mu so mu farkar da kai daga wannan bacci da kake yi ba, shi yasa muka yi mata jana'iza kawai. Fa kama rasulullah, nan ma annabi ya ce ku yi sahu, saffan nasa khalfahu. Nan ma kabbara alaiha arba'an, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kabbarori guda huɗu. Kaga kenan dama sallar jana'iza kabbara ayi addu'a, kabbara ayi addu'a har guda huɗu. To da annabi ya gama sallan, Wannan karo sai ya ce, la yamutu fikum mayyitun ma dumtu baina azhurikum, kar ku yadda a sake samun wani ya mutu matuƙar ina da rai, illa azantumuni bihi, face kun sanar da ni. Kaga annabi ya ga kowaye kawai, ya ce abin da yasa na gaya muku haka, fa inna salati lahu rahma, saboda sallar da zan ma musulmi rahama ce gare shi. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisin 2021. Akwai riwayar da ta zo ya ce fala taf'alu, kar ku sake, la yamutanna fikum mayyitun ma kuntu baina azhurikum, kar ku yadda a samu wani mutum ya rasu a cikin ku illa azantumuni bihi, face kun sanar da ni. Sai ya ce fa inna salati alaihi lahu rahma, saboda sallar da zan masa rahama ce gare shi, sallar da zan masa za ta zama haske a kwanciyar kabarinsa, sallar da zan masa zai zama sanadin samun tsirarsa daga dukkan wata damuwa a kwanciyar kabari. Wannan yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 7171. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.